Kafin kuma a zo a koma kan wata magana. Kuma har kullum muna wata tambaya, malaman hadisi na su daure su gaya mana, dan Allah, sahihan hadisan nan guda nawa ne? Ni ne na san Alqur'ani izu 60 ne, aya 114, a sura 114, aya 6214, ko ka ce da 36 a wata qira'a. Izu 60, ba haka ba ne ba? To dan Allah a samu wani ya gaya min, tunda ka kware a hadisi, ka karanta ilimin jarhi da ta'dili, ka karanta muqalawul hadith, ka karanta kaza, ka haddace sittu sahih, gaya mana sahihan hadisan nan guda nawa ne, banda da'ifai. To yanzu ya za a yi addini da abin da ba a san kansa ba, abin da ba a san iyakarsa ba? Wannan abin an ce Maliku ya tara 100,000 ya dinga zubarwa, har wasu suke gani wanda ya rage din ma da ya kawo da su ma ya watsar da su, kuma haka ne. Shi ma Bukari haka ya tara ya dinga zubarwa. Shi sa har wani malami ya ce wanda wannan Malikun ya zubar a ciki ne Bukari ya ɗiba, a ciki ne Muslim ya ɗiba, kuma haka ne da abola suka ɗibo, abolan Maliku ne suka ɗebo suka zo suka kawo. To wannan fa shine abin da yake faruwa. So ake wai dole sai kai addini da zato, abin da ba a tabbatar ba, kuma ka haɗa shi da zancen Allah. Wasu mutane suka ɓata addini ya zama cewa su ne salafus salih. Ɗazu malam ya gama bayani, abin da kuka ce shine aikin salafus salih kuke koyi da shi, to ga abin da asalin salafus salihin ba su ba, ko kuma kun ɗauka shi kuke yi. A cikin salafus salih da kuke faɗa, sahabban waye rubuta littafi? To ya aka yi tunda salafus salih kuke bi, yanzu ga su su ba su rubuta hadisai ba, ku kun ɗauka kun rubuta? Ku gaya mana waye fikihu a cikin su su waɗancan? An sai dai zai zauna yana ce maka liyatafaqahu fid dini, falawla na fara min kulli firqatin minhum ta'ifatu liyatafaqahu fid dini. To liyatafaqahu Izziya, Risala, Mudawwana, Askari, a Aqrabu. Wai Aqrabu, wai ka san mai Aqrabu? Kaga da Larabci in aqrabu ta same ka, in kunama ta same ka, wani littafi ne, ko da dai su da ma'anar da suke nufi daban, wai sunan shi Aqrabu. Har tumbatsa ake ana cika baki da cewar ai ba malamin da ya iya fassara Muktasar sai cikakken faqihi, sai kaza. To dan ka fassara Muktasar, an gaya maka mu burge maka? Muktasar littafin Allah ne? Dama an turo mana shi mu mai addini da shi ne. Littafi ne mai masifar wahala. Wani mugu ne ya rubuta shi, ya dinga zuba wasu irin kalmomi a ciki. Ka gane? Ka san wato Laraba sun kware a mugunta. Idan suna so su yi abin da za su bara kan mutane, sai a samu wani balaraban ƙauye ko mutum ya je ya koyi irin wato larabcin nan na ƙauye, ya zo ya dinga jera wa mutane a littafi, kuma a shigo da shi cikin jama'a ce kowa sai ya iya. Me yasa irin littattafan nan na waƙen Larabawa sai ka ji ana wasu kalmomi, ka ji ana ce maka arrijbi mur arrijil hidabil wurradi bainal lisabi wa baina zatil armadi? Irin waɗannan kalmomi da a ya gafila wal mautu bil qurbi ya qara'u a ammuka mar'an fi mari'ika yamra'u, irin waɗannan ne zaka riƙa ji ana zuzzubawa a ciki. Ka gane? A ya zabi ya tar'ashi ba shay'in bil maha tar'ali jama fawqa ashjarin naqa in ma taraira asiya haka launuhu darrata subhin da ta azyal duja. Dan Allah ka gaya mun, wannan mai tausayi zai rubuta wannan littafin? Yanzu da Allah iya wannan, in ba ka aje ruwa bokiti guda a kusa da kai ba, sai makogare ka ya bushe ba, sai makogare ka ya tsage ba. To wannan abubuwan ne fa ake zuwa ana nazartawa mutane sai ka yi.